Zama sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni game da kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Bayan dai mutuwar Janaral Rabe Abubakar a hannun 'yan ta'adda a yankin Matazu, yanzu kuma a halin da ake ciki, wato Amina Abubakar, matan tsohon janaral ɗin marigayi Abubakar Rabe, ta shaƙi iskar 'yanci. A halin da ake ciki yanzu haka tana can tana kwance asibiti inda ake bata kulawan gaggawa. Sai kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda fa wato shugaban 'yan bindigan da ya garkuwa da Janar Rabe Abubakar da matarsa da kuma sauran mutane ya bayyana akan cewa fa dole sai an sako masa shanunsa da kuma yaransa su Aminu, mutum uku da suke tsare, inda kuma ya bayyana akan cewa tabbas gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ci amanarsa sosai, don haka yana nan akan bakansa, dole dole sai an sako masa yaransa da kuma shanunsa, inda da yake waya da shugaban ƙaramar hukumar Matazu. Wato fa masu sauraro, tabbas mun san idan kuka gama sauraron wannan cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi, mun san cewa tabbas kuna da abubuwan faɗa da kuma tambayoyi da dama. To amma kafin ku yi tambayoyin ku, sai ku tsaya ku saurara irin yadda aka yi wayan da kasuwar kuma ɗan bindigan, da kuma yadda aka ceto wato matar marigayin, da kuma yadda aka amso gawar marigayin. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, muna dan buƙatar da ku danna mana subscribing, sannan kuma na sharing, sannan muna so a danna subscribing ɗin da kuma danna ƙararrawan sanarwan kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken irin kalaman da kasuwar goma dan bindigan wato Kacalla Maha, wanda ya garkuwa da matar marigayi da kuma shekaran kansa marigayi, da kuma yadda aka bada gawar da kuma yadda aka ceto matar. Kafin mu kai ga sako muku cikakken irin kalaman da kasuwar goma dan bindigan Kacalla Maha yayi, inda yake ganin cewa gwamnati ta ci amanarsa, kuma a yanzu a halin da ake ciki dole sai an sako masa 'ya'yansa da kuma dole sai an sako masa yaransa da kuma shanunsa, a daidai lokacin da suke magana da shugaban karamar hukumar Matazu. Bari mu fara bayyana muku irin yadda aka ceto wato matar marigayin, kafin nan kuma sai mu sako muku irin yadda shugaban 'yan bindiga ya fito wasu jawabai, wanda a cikin jawaban mun san cewa tabbas kuna da tambayoyi akan cewa ta ya za a ce wai mutumin da aka ce ana nema ruwa a jallo, amma kuma gashi nan har yana iya tattaunawa da shugaban karamar hukuma. Bari dai mu sako muku yadda aka ceto matar Janar Rabe kamar yadda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka bayyana mana. Dakarar rundunar Operation Fansan Yamma sun samu nasarar ceto matar marigayi Manjo Janaral Rabe Abubakar mai ritaya bayan artabu da 'yan bindiga a jihar Katsina, wato Hajiya Amina. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun bayyana cewa an gudanar da aikin ceton ne ƙarƙashin sabon samaman Operation Clean Sweep na uku a ƙaramar hukumar Matazu. An ƙaddamar da Operation Clean Sweep na uku ne bayan sace tsohon babban jami'in sojan tare da iyalansa a yankin, kamar yadda rahoton Channel TV ya nuna. Sai dai kuma majiyoyin tsaro, majiyoyin sojoji sun sanarwa Zagazola Makama cewa jami'an tsaron sun yi nasarar gano maɓoyar maharan ne bayan samun bayanan sirri kan inda suke ɓoye. Rahotannin masanin tsaron da ya wallafa a shafinsa na intanet ya nuna cewa dakarun sojoji sun yi arangama da 'yan bindigar ne a ƙauyen Tunga yayin gudanar da aikin ceton. A cewar wata majiya daga ɓangaren tsaro, maharan sun buɗe wa matar wuta kafin daga bisani su tsere sakamakon matsin lamba da sojoji suka musu. Ya ce, lokacin da muka yi karo da su a ƙauyen Tunga, sun harbi matar sannan suka tsere saboda matsin lambar da muka sanya musu, kamar yadda wata majiya daga rundunar soji ta bayyana akan cewa matsin lamba ne ya sa 'yan ta'addan suka bar matan, sai dai kuma sun harbe ta domin da niyyar su ga sun kashe matar, to amma kuma harbin da suka mata ba su yi nasara ba. Majiya ta ƙara da cewa an yi wa matar agajin gaggawa a wurin kafin daga bisani aka fara jigilar ta zuwa asibiti domin samun kulawar likitoci. Hukumomin sojin sun bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da samame a yankin domin cafke 'yan bindigar da suka tsere, kamar yadda Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sun ce jami'ai na ci gaba da farautar waɗanda ake zargi da hannu a harin da kuma sace marigayi Janar Rabe Abubakar. A cewar jami'an tsaro, Operation Clean Sweep na uku zai ci gaba da aiki har sai an tarwatsa dukkan maɓoyar 'yan bindiga da sauran cibiyoyin ayyukansu, musamman ma a yankin jihar Katsina da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya. Rundunar ta tabbatar wa jama'a cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an kamo waɗanda suka aikata laifin tare da gurfanar da su a gaban doka. Marigayi Rabe Abubakar ya rasu ne kwanaki bayan sace shi, lamarin da ya janyo damuwa a sassa daban-daban da kuma irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da Tambayoyi akan cewa to me yasa tun yana raye ba je an karɓo shi ba, sai da aka bari an kashe shi? Sannan kuma ina sauran mutanen da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su? Shin iya matar Janar Rabe ne aka ceto ta? Shin ceto ta ma aka yi, ko kuma a'a, 'yan bindigan ne dai suka amince suka ba da ita? Ya abin yake? Kowane ɗan Najeriya da yana ci gaba da tambayoyi. Amma dai bari mu kai ga sako muku shi kuma irin yadda wato shugaban 'yan bindigan Kacalla Maha, wanda ya garkuwa da Janar Rabe da matarsa, bari ku ji wasu bayanai inda ya ƙara yi akan cewa yana nan akan bakansa sai an sako masa yaransa da shanunsa, matuƙar ana buƙatar ci gaba da zaman lafiya. Ga dai irin yadda aka tattauna tsakanin ciyaman na ƙaramar hukumar Matazu da kuma kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Muhammadu Kacalla Maha, wanda ya garkuwa da Janar Rabe ya mutu hannunsu tare da matarsa. Ga dai yadda tattaunawar ta kasance.
Ba ni da wani ja ko neman fitina da wani, ni har gobe har banda gobe akan wannan nike rigima, saboda idan na yahe waɗanga kai ciya na rungumi zaman lahiya, wallahi wallahi yadda aka yi man kuna faɗin ba ku da masaniya, ba a yi shawari da ku ba, to gaban ma idan za a ƙara yi man ba za a yi shawarin da ku ba, kuma ba ma za ku sani ba. To ta ya za a yarda da ku? Dan Allah na tambaye.
To, wato duk wasu tambayoyi ko maganganunka ni kaɗai bani da amsarsu. Amma jiya da yau, da ni da mai girma hakimi da wasu dattawa iyaye na ƙaramar hukumar tasu duk mun zauna har yau. Ko yau sai da la'asar muka tashi. Jiya kauni har magariba muna magana, muna taro, muna tattaunawa. Mu dukkanmu muna kallon a zaman da muka yi, mun fahimci dai cewa an maka laifi, kai ma ka yi. Yaranka sun yi.
In yara na sun kai na yi, amma ni kamar ni ɗaukar fansa ce. Menene ɗaukar fansa? Kamar a je a kashe ma naka yau, a kashe ma naka ban gobe, ka roƙi arziki a ƙima. Idan ka samu dama, idan kana da dama ka ba da bashi yau, ka ba da bashi gobe, an ka iya, za ka je ka ɗauki mataki ko ba za ka je ka ɗauki mataki? Idan kana da hanyar da za ka ɗauki mataki, kaga za ka je ka ɗauki mataki.
Wajibi ne, gaskiya ne.
Ni a gani na, gwamnati idan da a ce ta yarda ta bani bisa shi da su Aminu, to in nai wani abu, to ni ma na san ban so a zanna lahiya ba. Duk abun da nake faɗi ma duniya ƙarya ne. Ka iya duba wannan ma kadai ya
Wannan maganar da ka faɗi na fahimce ka, amma kana maganar gaba ne.
Alhamdulillah, ka fahimci.
Gaba kenan. To yanzu maganar da ake ciki, wannan duk bayanin da kai, kana ji na? Zan ɗauke shi gobe in sake kiran taron wa'ancan mutanen in gaya musu duk wannan bayani da kai.
Ba matsala.
Amma in ka yadda a sake neman ya za a yi, kai ka ba da naka sharaɗan, kai ka riga naka sharaɗin, kai a matsayinka na shugaba na Kacalla ka ba da naka sharuɗa da su Aminu da dabbobinka.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Kai naka sharaɗin kenan.
Haka ne, tabbas.
Yau mu kuma ba za mu, ni kuma nan wurin ni yanzu ba zan yanke maka cewa na amshi sharaɗinka ba ko ba amshe shi ba, amma zan je in kai shi inda ya kamata in kai maganan nan.
Na fahimta.
In na gaya masu ni da kai baki da baki a waya ga yadda muka yi.
Na fahimta.
Saboda haka a ɗora maganar ka da buƙatar ka bisa ma'auni na adalci.
Na fahimta. Na fahimta.
A tattauna, a hito da matsaya wanda ita matsayin nan ko mu nan mun amince da matsayin mu, kuma sai an je an gaya mu gwamnati.
Na fahimta.
In mun gaya ma gwamnati, to sannan ne amsar da za ta hito ita ce za ta fassara wace makoma gare mu. Ni dai na gaya maka makomanmu, makoma al'ummanmu, makoman shugabanninmu, makoman iyayenmu.
Na fahimta. To kuma ina da wani ƙorafi nan, ba ƙorafi ba kai ciyaman.
Na.
Idan an ka kai ƙarshen wannan abun, ba sai an biya man buƙata ta ba, daga baya in bijiro da wata bidi'a tau wadda ku ga don na samu biyan buƙata, eh, na zo ni ma ina nuna muku wata izza ta ko wani abu. To maganar Jagorancin ƙananun hukumomin da nake jagoranta, ai ta sanadiyar da sasancin nan shi ya haddasa duk waɗanga fitinonin. Ni ina ganin ba a yi man adalci ba, gwamnati ma tana ganin ban mata adalci ba, ko a ce ban matalaka adalci ba. To ni kaga dukkan barayin dai da aka yi sasanci da su, ina ga kacalla kacalla ya kai kacalla in za a lissafa, ni da na san sirrin su sun yi kacalla 15 waɗanda aka yi zaman sasancin ƙaramar hukumar Ɗan Musa, dukkan su duk suke jagorantar wannan yankin shi kaɗai. A misalance zan yi maka. Ni kuma ka duba faɗin ƙananun hukumomin da nake jagoranta.
Kusan guda bakwai, takwas.
Yawwa, su kaga don me suka ƙi amsa? Dama sun san abun da suka kulla, shi yasa suka ƙi shiga lamuran da suka zo aka yi da su don su dawo su yaudari mutane su haɗa mu. Ina bayan tun a baya na faɗi maku ana ganin abun kamar da wasa. To ƙaramar hukumar Matazu ita dole na ita ce, ko ina so ko ban so, dole dole in yi kishin ta, tunda nan an ka haife ni, mahaifata ce. Ko da a ce ban da uwaye, dole in yi kishin ƙasa ta, dole in yi kishin Ƙaramar hukuma.
mahaifa.
To sauran yankuna na hidda hannuna da su. Kuma idan yau su Aminu suka dawo, idan ana ganin wani zamana nan shi zai haifar da wani ɗa mai ido ko gaba zan iya tada wata ƙaya baya, na yi alkawali in yau aka sako man su Aminu, aka sako man dabbobi na, to zan tattara ya nawu ya nawu in koma daji. Waɗanga mutanen da suka haɗa kai da gwamnati suka yaudare ni, idan har ina da amfani ga gwamnati za su tabbatar, gwamnati za ta tabbatar. Idan ban da amfani za su tabbatar. Idan gwamnati ta ci amana ta, za ta tabbatar. In ni ke da niyyar cin amanar gwamnati ko na ci amanar gwamnati, har gobe har banda gobe na ce ni ban so Allah ya bar ni in kwana da bashi. In dai abun gada hitina gada muke ciki ni ne silata ko ban da gaskiya akan ta nike yin waɗanga abubuwan, na roƙi Allah kada ya bani dama in kwana da rayuwata, kuma har yanzu ina nan da raina da lahiyata. To tattara yana wuya na zan yi in koma a inda na fito. Dama yaudara ta an kai, saboda komere tun da aka yi sasanci ya matsa mai dawo nan karamar hukumar Matazu. Kaga tun a can daji ana so a yaudare ni, don an san babu ta yadda za a bi a yaudare ni a nan inda nake. Ko da an yaudare ni an kore man dukiya, mutane nan dole su tashi, sun san yana zame musu kaya baya. Shi yasa aka haɗa kai da gwamnati don in dawo nan a yaudare ni a ci amana ta. Kuma kai ciyaman, kai haƙuri, zan faɗi maka wata magana, magana ta domin Allah, magana ta domin Allah. Shugabanninka a sama, tsakanina da Allah ciyaman, idan har abun da kake yi a kanmu kana faɗi tashi kana kishin mu kamar yadda ƙananun hukumomi waɗanda wasu ke jagoranta suke kishin su, tsakanina har ga Allah, idan har kana kishin mu haka, wallahi gwamnati ta ci amanarka. Don saboda mu duk abin da an kai yi mana, kaga mu kai za mu diba, kuma kai ba laihin ka ba ne, laihin shugabannin ka ne, su suka yaudare ka, su suka ci amana ka. Face idan ka je kai ma ka shiga musu da korafin ka, ba sauraren ka suke ba, sauraren korafin wani suke saurare.
To ma sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, kun ji irin yadda aka tattauna da Kacalla Maha, wato Muhammadu Kacalla Maha. Kun dai ji irin kalaman da yayi. Mun san cewa tabbas ma sauraro kuna da tambayoyi akan irin yadda ake tattaunawa da shugaban 'yan bindigan, kuma alhalin cewa wai ana neman sa ruwa a jallo. To amma masu sauraro, ba za mu muku fashin baki ba, muna so mu ji daga irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin tambayoyi kuke da shi? Sannan kuma menene ya zo ra'ayinku akan irin yadda sojojin suka yi namijin ƙoƙari gurin ceto matar Janar marigayi Janar Rabe, na irin namijin ƙoƙari da suka yi, da kuma irin yadda 'yan ta'addan har yake iya waya da shugaban karamar hukuma? Kuma kun dai ji irin yadda ya bayyana akan cewa shi fa haifaffen dan Matazu ne, wato iyayensa duk a nan karamar hukumar Matazu aka haife su. Kun dai ji duk irin jawaban da wato Kacalla Maha ya yi. Sannan kuma haka zalika dai mutane da dama suna ci gaba ne, inda wasu na ganin cewa fa gawar marigayi Janar Rabe 'yan bindiga ne suka bayar, inda kuma wasu na ganin cewa jami'an tsaro ne suka je suka ɗauko gawar. To sai dai kuma duk da gwamnatin jihar Katsina ta fito ta yi wasu bayanai akan gawar da kuma irin yadda aka samu nasarar cetowa, musamman ma a daidai lokacin da mutane ke ci gaba da maganganu akan cewa ya aka yi aka ceto gawar, inda wasu na bayyana kan cewa 'yan bindiga ne suka ba da gawar, inda kuma wasu na ganin cewa ba haka ba ne. Sannan kuma dan marigayin ya bayyana kan cewa akwai saran maciji a kafan babansa, wato maciji ya sare baban.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Manjo Janaral Rabe Abubakar mai ritaya, Isiyaka Rabe, ya yi watsi da ikirarin da gwamnatin jihar Katsina ta yi akan ajalin mahaifinsa. Wannan na zuwa ne a matsayin martani ga gwamnatin jihar Katsina da ta ce Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya ya mutu ne sakamakon matsalolin ciwon sukari da kuma hawan jini. A wata hira da yi da Deutsche Welle Hausa a ranar 14 ga watan Yunin shekara ta 2026, Isiyaka Rabe ya bayyana cewa rahotannin da ke danganta rasuwar mahaifinsa da ciwon sukari ba su da inganci. Daily Trust ta wallafa cewa Isiyaka Rabe ya ce marigayin ba shi da tarihin fama da ciwon sukari ko kuma hawan jini a rayuwarsa, saɓanin yadda gwamnati ta yi ikirari. Isiyaka ya kuma bayyana cewa wasu mutane na ganin wataƙila Janar Rabe ya rasu ne sakamakon cizon maciji, bisa ga abin da suka gani a cikin bidiyon ƙarshen da masu garkuwa da mutane suka fitar. Sai dai ya jaddada cewa Allah kaɗai ne ya san ainihin abin da ya yi sanadiyar rasuwar mahaifinsa da tuni aka yi wa sutura. Wato su karakansu iyalan fa, su karakansu ma ba san asalin musabbabin abin da ya sanadiyar mutuwar mahaifinsu ba. Sannan kuma sun bayyana kan cewa fa mahaifinsu kwata-kwata bai da wani ciwon siga ko kuma hawan jini, saɓanin irin yadda gwamnatin jihar Katsina ta fito tana bayani akan cewa Janar Rabe ya mutu ne sakamakon ciwon siga da kuma hawan jini. Su kuma mutane sun ga cikin faifan bidiyon na ƙarshe da aka sako na Janar Rabe tare da sauran mutane, an ga ya ji ciwo a kafansa irin yadda ake sa ran cewa kamar saran maciji ne, inda wasu na ganin cewa fa kamar saran macijin ne ya ajalin mutuwar Janar Rabe. Su kara kansu 'ya'yan sun gaza samun cikakken hujja akan cewa menene dalilin na mutuwar mahaifinsu. Isiyaka ya kuma bayyana cewa mahaifiyarsa wadda aka sace tare da mahaifinsa tana hannun 'yan bindigan, inda daga bisani aka samu nasarar ceto ta. Ya karanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa an sake ta tare da mika kokensu ga gwamnatin ta ceto ta a lokacin kenan. To amma kuma a jiya ne jami'an tsaron suka bayyana kan cewa sun samu nasarar ceto ta, wato a jiya Litinin. To sai dai har yanzu dai mutane suna ci gaba da tambaya akan cewa shin ya aka yi aka samo gawar Janar Rabe? Shin 'yan bindigar ne suka ba da gawar? Sannan kuma shin matar Janar Rabe da aka bayyana akan cewa sojoji sun ceto ta har sun arbe ta, shin ina sauran mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, ko kuma a iya matar ne kaɗai sojojin suka samu nasarar cetowa? To ma sauraro, muna ganin tambayoyin da kuke mana, sannan za mu tattara tambayoyin naku zuwa ga mahukunta mu musu wannan. Za mu tattara tambayoyin naku zuwa ga mahukunta, in suka ba mu amsa za mu zo mu kawo muku irin amsoshin tambayoyin naku, domin tabbas wannan al'amari akwai tarin tambayoyi da dama a ciki, musamman ma irin yadda gwamnati ta bayyana kan cewa tana ƙoƙari da kuma yunkurin ganin ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda, alhalin kuma 'yan ta'addan nan fa an san inda suke, kuma sannan ana waya da su. Me yasa idan ana wayan ba a yin tracking ko kuma a je a kwamuso su a je inda suke? To amma kuma me yasa idan mutum ne haka normal a cikin gari ya kafe hoto ko kuma wasu abubuwa sai ga an je an kamo su? Shin wannan matsalar ta samo asali ne saboda irin yadda 'yan arewacin Najeriya suka nuna su ba su ma san abin da ke damun su ba, ko kuma a'a kawai rena su aka yi ne, ko kuma a'a laifin 'yan arewacin Najeriya ne da suka gaza tashi tsaye su san ma me ke damun su, balantana a iya musu maganin matsalar da ke damun su? Kun san fa dole fa sai mutum ya san me ke damun sa kafin nan ya nuna ɓacin ransa, za a iya jin tsoron sa hara masa maganin abin da ke damunsa. To amma gani ake kusan komai a arewacin Najeriya yana tafiya, za mu iya cewa a zero, saboda duk abin da ka hango za ka samu a arewacin Najeriya yana tafiya ne ba daidai ba, ba kamar irin yadda al'amura suke wakana a can yankin kudancin ƙasar ba. Shin yaushe 'yan arewacin Najeriya za su farka su san me ke damun su?